Maman Uganda wato Miriam ta haifi 'ya'ya aƙalla 44, 38 daga cikin 'ya'yanta 44 suna nan da rai, kuma duk a ƙarƙashin kulawarta suke. Babban ɗanta shekararsa 31 kuma ƙaramin ɗanta shekararsa 6. Maman Uganda tana 'yar shekara 13 ta yi haihuwar fari, inda ta haifi 'yan biyu. Bayan shekara 2 ta haifi 'yan uku, bayan kuma shekara 1 da rabi ta haifi 'yan huɗu. Daga nan dai ta ringa haihuwa akai-akai har zuwa shekarar 2015, lokacin da mijinta ya gudu ya barta da 'ya'ya 42 da kuma cikin 'ya'ya biyu, sakamakon ikirarin da ya na cewa ta fiye haihuwa. Tana haifar 'yan biyun da mijinta ya gudu ya barta da cikinsu a lokacin tana 'yar shekara 40, ta je asibiti aka yi mata tiyatar hana samun juna biyu. Bayan rabuwar Mama Uganda da uban 'ya'yanta 44, ta shiga mawuyacin hali sakamakon sai da gidan da suke ciki da mijin nata ya yi. Kafin daga bisani kakarta ta bata wajen zama. Bayan kuma rasuwar kakarta, 'yan uwanta da ƙyar suka yarda suka bata ta ci gaba da zama har kawo wannan lokacin. Maman Uganda na da jikoki 10, tana kuma aikin girke-girke da gyaran gashi da kuma ɗinki. An haifi Maman Uganda a wani ƙauye da ke ƙasar Uganda a shekarar 1980. Ni ce dai taku har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Da fatan za ku ci gaba da bibiya na domin ilmantar da ku har ma da nishaɗantar da ku.